Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Ga shirin da yake taɓa rayuwa. Ya shafa aboki da 'yar uwa. Taken su mace masa kainuwa. Rakiya ku ara mata kunnuwa. Ku ara mata har da idanuwa. Ku yi kallon me ya ka faruwa. Ya tattaɓa fannin rayuwa. To shirin na yayi damuwa. A cikinsa a bayyana gaisuwa. Zai nuna mutuncin 'yan uwa. Manyan jama'a kuma na zuwa. Malamai ya zuwa 'yan kasuwa. Da mawaƙan fannin rayuwa. Artist makira har mai rawa. Shirin gishiri ku ji 'yan uwa. Gishiri, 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 gishirinmu na rayuwa. Gishiri, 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 gishirinmu na rayuwa. Gishiri shine jigon miya. Kuma duk an san shi a duniya. Shi ke yi wa girki kwalliya. Gishiri wa yara tarbiya. Shirin muku gane 'yan uwa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Gishirin Rayuwa. Shiri mai albarka mai kawo muku abubuwa daban-daban na rayuwa. Kamar yadda kuka sani, suna na Rakiya Yusuf Tafida. Jadawalin shirin namu a yau zai tattaki ne je gidan baƙo mu ta mako don mu je mu tattauna da ita ko kuma ta nuna mana yadda za a yi wasu 'yan girke-girke. Jama'a, sai ku biyo mu.
Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Ga shirin da yake taɓa rayuwa. Ya shafa aboki da 'yar uwa. Taken su mace masa kaino. Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Gishiri, gishiri, gishiri.
Barkanmu da dawowa, jama'a. Tare da mu shine babbar baƙuwar tamu ta mako. Muna miki barka, Hajiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu za su so ki gaya musu sunanki.
Sunana Hadiza Garba.
To Hajiya, mun ga kin shirya abubuwa daban-daban a nan wajen. Mun ga kuka, mun ga gari, mun ga manja, albasa, ga su nan dai har da kaza. Har miyauna ma ya fara gudawa. Ko za ki yi mana ɗan bayani menene menene za ki haɗa? Eh. To. Miyar kuka?
Da ɗan wake ba?
To.
Amma daban-daban, ba wai ina nufin za a haɗa shi ba ne a tukunya ɗaya. Za mu yi ɗan wake da miyan kuka.
To za ki fara, wanne ne za ki fara mana daga ciki?
To yanzu dai za mu fara yi miyan kuka tukunna, mu fara haɗa kuka sannan mu dawo mu kwaɓa ɗan waken mu.
To bismillah, Hajiya.
Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Ga shirin da yake taɓa rayuwa. Ya shafa aboki da 'yar uwa. Taken su mace masa kai.
To yanzu zan fara sa manja na a wuta.
Wasu na son mai da yawa, wasu ba sa so, amma dai kuka dai kai yayi mai da yawa.
Kai yayi mai da yawa.
Yawwa, saboda shi ne dai a gargajiyance ko?
Eh.
Yawwa. Yanzu albasa zai bi baya, tunda ba sai mun tsaya mun soya manjan ba, manjan mai kyau ne. Yawwa, irin na kudu ne.
Irin na kudu aka kawo miki, Hajiya?
Irin na kudu ne.
To ina kike samun shi wannan na kudu?
Eh to ni dai a kudu na girma gaskiya, iyaye na ma duk suna can, a Warri na girma.
Eh?
Warri, Delta State.
A nan kika yi girma?
Iyayena da ƴan uwana suna can.
Ikon Allah, ashe yau za mu ci girki mai ɗanɗano.
To za mu dai gwada dai mu yi iyakacin yadda za mu iya insha Allah. To yanzu tumatir zai bi baya? Yawwa.
A shi miya kukan kenan.
Miyan kukan kenan. Dan ba shi ɗan minti 3 zuwa 4, ya ɗan yi ƙasa, sai mu zuba sauran 'yan kayayyakin kenan.
To Hajiya, me yasa shi miya kuka sai da kika fara sa tukunya yayi zafi sai na ga kin ebi mai, kin sa albasa, kin sa tumatir?
Azancin saboda akwai manja mai gafi da in ka ci zai dinga ɗan damun ka a wuya, to shi sa in ka ɗan bashi tsoro da wuta ka fi samun satisfy a harkan abincin.
To madalla.
Wannan Kamaru pepper sunan shi, madadin attarugu ne, amma ya fi attarugu yaji da ƙanshi.
Shi Kamaru pepper.
Eh, amma shi sa na fi amfani da shi a miyan kuka.
Me yasa?
Ina da ƙamshi mai daɗi.
Ya fi namu.
Ya fi namu ƙamshi da kuma yaji. Eh, gaskiya. So yanzu shi ma zai tafi, zai shiga.
Masu kallon mu, da fatan dai kuna biyo mu. An zuba tumatir, Hajiya ta zuba albasa, kuma ga Kamaru pepper ta sa.
Yanzu kazan mu ma zai shiga ciki.
Har da kaza, Hajiya, a miya kuka.
Miyan kuka to ai to an miyan kuka dai raina shi mutanen mu suke, amma miya ne mai mahimmanci musamman a gurin iyaye da kakanni. To za ki iya amfani da naman rago ko naman saniya ko kifi, amma ni dai zan yi amfani da kaza. Yawwa. Son samu ne ma kazanki ya sha wuta ya dagargaje.
Ya dagargaje. Duk ba ya nuna cewa ba ma ƙashi, sai dai nama kawai.
Shi ne miyan kuka. Yawwa, ba irin tafashe kaɗi na yanzu yara da ake yi ba, nan da nan an haɗa miya, ki buɗe miya ki ci tukun miya yana ƙarni.
Ikon Allah.
Yawwa. To yanzu ga gyaɗan miya.
Wanne ne gyaɗan miya?
Wasu 'yan ƙananan abubuwa ne haka baƙaƙe, gyaɗan miya. In kika je gurin masu kayan spices ana saida shi.
Eh, a Hausance ne.
A Hausa gyaɗan miya. Eh, gyaɗan miya. So Kuka, pepper soup, anything.
ana kuka da shi.
Eh, ana amfani da shi da yawa. Yawwa, so yanzu ga daddawa.
Tare za su shiga.
Za su tafi duka.
To.
Daddawa ya tafi. Gyaɗan miya ya bi shi. Ga crayfish.
Shi ma zai
Ga citta.
Duk ya bi su, Hajiya.
Yawwa. To ga abin ɗanɗanon mu, ba za mu kira sunan shi ba tun da dai.
Menene abin ɗanɗano? Wani menene wannan?
To sinadarin dai zamani dai abin ɗanɗano ko in faɗa?
To. Faɗa, Hajiya.
Magi.
To.
Yawwa. To masha Allah, to yanzu sai mu zuba ruwa mu rufe ita tafasa. Ya ɗauki lokaci tukuna ya haɗu sannan in kaɗa miya.
To shikenan.
Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Ga shirin da yake taɓa rayuwa. Ya shafa aboki da 'yar uwa.
Barkanmu da dawowa kuma. Hajiya, mun ga garin dan wake, ko zaki nuna mana yadda kika yi kafin nan muna dan jiran miya kukan mu kuma ya tafasa?
Shikenan. Garin ɗan waken mu dai gashi. Akwai alkama a ciki, akwai wake, akwai gujiya, akwai rogo, akwai garin zogale da garin kuka da kanwa.
Duk haka ake haɗa shi?
Eh.
Duk a guɗe kika haɗa
Duk a guɗe. Yanzu kawai ruwa zan sa in kwaɓa.
To.
Saboda ba kowa ba ne ya iya haɗin abubuwan, to shi sa yanzu ake wannan hikima ka haɗa gaba ɗaya. Saboda 'yan sababbin amare
da ake samu yanzu
da ba su san yadda za su haɗa ba, sai a tafa mun samun matsala. So yanzu kawai ruwa zan samu
To, bismillah. Shi ba a measuring ruwan ne, Hajiya, haka kawai ake zubawa? Ba bai da wani adadi?
Eh, to ya danganta da yadda kike son taurin dan waken ki. In kina son shi yayi tauri sosai, ke ma kin sani. In kina son shi yayi laushi, yau yanda da kike daga kwabin zaki gane cewa yaya wani quantity kike needing.
To ai yanzu Hajiya, in ni ke kwaba, kila ruwa ya wuce. Na so da kin gwada min in ga yaya ne, ko haka ɗan yayi Daga kwaɓin.
Eh, haka. Zaki gane ai, kina nan a tsira ki ga yanda zan kwaba shi insha Allah.
Ga nan dai da danko danko kuma nake gani.
Wa ai saboda akwai alkama a ciki, akwai rogo, akwai gujiya, akwai wake. Duk dai kaya dai masu dai ƙara lafiya, ga zogale.
Har da zogale a ciki.
Da zogale, moringa ba? Har da shi. To, kin ga?
To Hajiya, wannan ruwan na zafi ne ko na sanyi?
Ruwan sanyi ne. Ruwan sanyi.
Ba a kwaɓa shi da ruwan zafi.
Tunda ai a ruwan zafin yanzu za mu jejjefa shi mu dafa. Eh. Alhamdulillah, shi yayi.
Gashi nan na ga ya fito gar.
Eh, kin gani?
Yes.
To daidai kenan.
Daidai ruwan kenan, adadin shi kenan. Kana kwabawa you be ki zaka rinka dubawa kai ya wuce ka kuma ya rabu.
Eh. Saboda in kika yi shi ya fi haka ruwa ba zai yi kyau ba, kuma in kika yi shi yayi tauri, in dan waken ya huce sai ya zama very hard, yayi ƙarfi da yawa.
Yayi ƙarfi, amma yanda kika yi shi haka zai samu laushi zai yi a baki.
Wa shine kina ci yana wucewa. Eh, insha Allah.
To, shi barin shi za a yi a wani lokaci ga zuwa wani lokaci ko kana kwa.
Amma ruwan ki na wuta kawai sai dai ki dinga jefawa.
Kafin dai muna da jiran miya kukan ya haɗu, sai mu je mu rinka ki jefa mana kuma masu kallon mu su gani.
To shi kenan, bari in sake daure hannuna dan wasu na yi da cokali, amma gaskiya ni ban saba yi da cokalin ba dai, bari dai in yi da yanda muka saba na gargajiya.
So shi
Sai dai a yi haƙuri da mu. Bismillah. Yawwa, ga ruwan mu na tafasa a wuta.
Eh.
Wa. Kin gani? Bismillah. Wato muna da abinci da yawa da yanzu ake ta sakaci da shi, ana ganin kamar wai da ai ƙauyanci ne. Kuma duk su ne masu lafiya.
Kamar su me kenan, Hajiya?
Irin kamar su dan waken ne yanzu, ga alkama, ga gujiya, ga zogale, ga wake a ciki. Ai kin ga abinci ne mai kyau.
Kwarai da gaske. Is rich kam.
Yawwa. Amma yanzu in kika yi ma wani sai in ki kallon dan ƙauye.
Idan kika ci wannan.
Ce Dan wake ne abincin da kika fi so, sai a miki kallon ai baki haɗu ba.
Eh, sai fried rice.
Fried rice, kayan basir.
Eh.
Wasu na cin shi da miyan taushe ma.
Eh.
Yi taushe ki kwara a kai ki ci.
Da stew kuma.
Eh.
Ko da stew zaka iya ci, Hajiya?
Eh, dai miya dai mara maiƙo, yanda kan maiƙon ba zai dame ki ba. Irin ɗan dabgen nan da ake yi na ɗan roman nan mai ɗan daddawa na irin na kakanni. To duk zaki iya amfani da shi.
Amma shi ainihi da me ake ci? Miyar shi.
Da mai da miyan shi asali taushe ne irin namu na gargajiya. Eh. Amma dai an fi cin shi dai, kowa ya fi sani dai da mai da yajin nan dai Ake cin shi.
ake cin shi. Daga kina zubawa duka ba zai kakkame
A'a, ba zai kame ba. Ai ya riga ya haɗu, shi kenan, ba matsala. Ai abu ne mai sauƙin yi.
Ko baki kika yi dai kina dan son ki dan ba su dan wani abu mai dan gaggawa.
Wani abu daban haka dai.
Yawwa, dan maza ki haɗa abinki kawai. Ki dan jajjefa kuna dan hira, ina zuwa ina zuwa. Kin zo kin tsame kin ba su. A ci ana nagode ana marmari. Yawwa, amma in shinkafa ne gidan kowa da akwai. Ɗan wake na ta shiga.
Yana ta shiga tukunya guda na gan shi.
Yawwa, ba komai zai fito kalau yanda kike expecting. Yawwa. Alhamdulillah, ɗan waken mu ya gama shiga tukunya. Yawwa, sai mu ɗan rufe shi.
Shi ma ya samu wani lokaci.
Ɗan lokacin shi na ɗan dafuwa daga nan ɗan minti 10 zuwa 15. Ɗan waken mu shi ma ya zama ready. Allah ya.
Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Ga shirin da yake taɓa rayuwa. Ya shafa aboki da 'yar uwa.
Sunana Kila, kuna kallon Gishirin Rayuwa.
To jama'a, da fatan kuna biye da mu ku ga yadda ga dai yadda girkin mu ya kasance ni da Hajiya. Yanzu kuma Hajiya za ta gaya mana ya za mu ci wannan dan waken, gashi nan gwanin ban sha'awa a ido.
Ɗan wake dai yanzu gashi dai yana kwano an haɗa shi. Za mu sa mishi mai da yaji da ɗan salad da ɗan albasa da tumatir.
A fara ci, ni ma zan fara ci yanzu.
To shi kenan, to godiya kuwa nake.
So da jama'a, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a wannan shirin namu na girke-girke, sai kuma a kasance da mu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Wasalam.
Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Gishiri, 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 gishiri amma fa na rayuwa. Ga shirin da yake taɓa rayuwa. Ya shafa aboki da 'yar uwa. Taken zumunci masa kainuwa. Rakiya ko ara mata kunnuwa. Ko ara mata har da idanuwa. Ku yi kallon me ya ka faruwa. Ya tattaɓa fannin rayuwa. To shirin na